Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, da fatan za ku gafarce mu bisa wato ɗan tsaiko da muka samu kafin shigowar baƙuwa, amma a daidai wannan lokaci muna tare kai tsaye tare da ita baƙuwar tamu a cikin wannan maudu'i da na fara bayyana muku tun a farkon shirin cewa za mu yi duba ne da wato bisa aikace-aikacen cibiyoyin jin kai da tallafa al'umma da ke tasiri ga rayuwar talakawa, musamman a wato a cikin wannan wata na azumin watan Ramadan mai alfarma, wanda ma a halin yanzu yana bankwana da mu a 10 na ƙarshe. To, a daidai wannan gabar muna tare da Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, wacce ita ce shugabar gidauniyar Sarauniya Charity Foundation, wacce ke da wato cibiyoyi ko ke da rassa a jihohin Najeriya daban-daban, har ma da a ƙasashen ƙetare kamar India, Dubai da Saudiya, wanda mun tattauna da ita a kwanakin baya, kuma na san ana sane da irin aikace-aikacen da ita wannan cibiya ta Sarauniya take yadawa a Najeriya. Amma dai kar na ari bakinta in ci albasa. Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka dai, Baba Umaru, ya gajiya?
To, madalla. Kin taɓa shigowa nan gidan kamar yadda kike shiga gidajen yaɗa labarai daban-daban, ana jin wasu daga cikin muhimman aikace-aikacen da ita wannan cibiya take aiwatarwa. Kafin mu kalli sauran ragowar ɓangarorin da kike kai agaji da suka shafi lafiya, ilimi da musamman ruwan sha da sauransu, mu fara da wannan wata na Ramadan. Na ga kuna ta yaɗa ciyarwa, wanda mu fara dai tukun, yaya ciyarwa take kasancewa, kuma mutum nawa kuke niyyar za ku ciyar kafin ƙarewan azumi?
To, alhamdulillah, yaɗa ciyarwa, ko in ce magana na ciyarwa na azumi, wanda target ɗinmu shine mu ciyar da mutane 50,000 a arewacin Najeriya.
50,000.
50,000. So kuma abubuwan suna gudana yanda fiye da ma yanda muke tsammanin abin zai yi.
To, na'am.
Idan na ce haka shine a kowane state abubuwan suna gudana yanda ya dace. Su wakilai na coordinators suna ƙoƙari sosai, da su ma'aikatan da muka ɗiba don da muka ajiye su musamman don ciyarwa, da ma nan a birnin tarayya Abuja. So yanda abin yake shine kowa ya ga yanda muke, misali muka tanaji yanda abubuwan suke, abinci ne muke yi mai kyau, kuma kowane mutum yana da roba huɗu.
Ko mutum ɗaya?
Eh, kowane mutum ɗaya yana da roba huɗu.
To.
Yana da ƙosai ko alale ko masa, yana da kunu, yana da ruwa, yana da zoɓo.
To.
Wato yana da hadda na sahur kenan. Mukan yi jollof rice da sauransu. So yanzu so far dai a Allah cikin ikon shi mun kai ga muna da record na mutane kamar 30,000 da wani abu haka. So in Allah ya amince, kafin Ramadan ɗin ya ƙare, ina ganin za mu cimma 50 ɗin.
To, 50,000. To, akwai jihohin da kin ce arewacin Najeriya, jihohi 19 na arewacin Najeriya kuka mai da hankali kawo yanzu.
Eh, jihohi 19 na arewacin Najeriya.
Me yasa kuka zaɓi arewa kawai?
Eh to, saboda akwai ɗan kamar su waɗanda muka tura, kaga kamar na bara mun yi har irin su Port Harcourt da sauransu. To amma bana wakilan da za su yi sun ɗan tsorita.
To, saboda rashin
suna ganin kamar ko ba su dai aminta da yanayin wurin ba, shi yasa ban matsa musu ba. Na ce to Allah ya karɓi, Allah ya ba mu ladan niyya.
Eh, to amma har arewan ai akwai jihohin da ke fama da tsaro, ko saboda mutanen ma'aikatan naki yawanci mutanen wajen ne?
Yauwa, to ai kaga yankin su ne. Kowane jiha da yake fama da rashin tsaro, in ka ɗauka za ga waɗanda suke yan yankin su ne. Kamar Maiduguri, kowane rana muna ciyar da mutum 500, Kebbi 500, Sokoto 500, Zamfara 500, amma Bauchi 600. Ba wai
son an fifita.
Gombe ma muna, kamar irin su Gombe, Plateau.
Gombe nawa ake ciyarwa? Ina
Gombe 300 muke ciyarwa
a kullum.
A kullum. Shi kuma da Plateau, Kano mukan ciyar da 400, 300, yanda ya kama, yanda buƙata ya zo, don ka san babban wuri ne da sauransu. Abuja kuma mukan ciyar da har 1,500, 1,600, 900. Duka muna yin yanda ya sawwaƙa.
To waɗanne irin mutane ake ba wannan abincin?
Gaskiya mabukata ne. In na ce mabukata, waɗanda za ga ko da yake ciyarwar Sarauniya Charity Foundation, abin da zai ban mamaki, ran nan na bi su in ga ko sako na isa inda ya kamata, inda aka kai, sai na ga motoci sun yi layi. An fito da abinci kawai sai na ga suna karɓa. Na ce, "Ai na mabukata ne." Wai ranki daɗe, ai su ma mabukata ne.
su ma mabukata
Wannan ya ce bai da mata Abuja, wannan ya ce ai ya gani ni uwar marayu ne, iyayen shi sun mutu. So ya taso Ofishi ne bulayi, ka gane ai.
shi ma marayan ne.
So gaskiya inda ake bukatan ake kaiwa.
Eh, kuma da yake abincin yadda tsarin yadda aka yi shi, har masu menene ake cewa middle class duk za su iya cin abincin.
Yauwa, abinci ne gaskiya mai kyau.
Ba garau garau
A ba garo garo ba ne. In ka kalla yadda aka tsara abincin, abinci ne wanda yake ƙara lafiya a jiki, kuma zai iya ba wa jiki abin da yake buƙata, bare kuma jikin mai azumi. So haka muke ƙoƙarin dai kamantawa.
To kamar yanda ya ake musamman dafa abincin, suwa suke yi?
Eh to, musamman akwai masu dafa abincin na musamman.
Aka ɗauke su.
Aka ɗauke su wanda dama aikinsu ne. Kuma na jihohi ma na bayar ta ɓangaren irin wanda za a dafa ne, sai kuma ma'aikata su je su kwashe, su je su raba. So haka muka shirya abin, kuma suna bakin ƙoƙarin su, mun gamsu da abin da suke yi.
To.
Eh.
To kamar irin sakamakon da ake samu, kin ce yanzu an kai wajen mutum 30,000 a daidai yau 21 ga wannan wata na Ramadana, kwana 9 da suka rage ko 8 ma za a ce, ya kai a ce kun haɗa ciyarwar da har mutum 20,000?
Gaskiya ba ma 20,000 ba ne, 30,000 ne ma da wasu abu a sama don.
Eh, ina nufin saura kusan 20,000 kenan in za ku cike wannan.
Za mu iya cewa kamar saura 10,000.
Sha, dubu sha ne ko?
Eh, to.
To, na.
Ya danganta, don mu target ɗinmu ne 50. Idan Allah ya amince zai iya kaiwa 50 ko ya fi 50 ko kuma bai kai ba. To amma so far yanzu muna da 30 da wani abu a ƙasa. In ka hada da jihohin Najeriya, don Abuja na gaya maka 1,500 ne, 900. Amma in ka hada a jihohin Najeriya ɗin, abin da yasa na zaɓi Zamfara da Sokoto su zama nasu ya ɗan yi yawa, ina da dalili na. So in ka ɗauki Zamfara, Sokoto, Kebbi, Maiduguri ma za ka ga kullum kamar da mutum 2,000 ake ciyarwa. Ka gane ai. To amma sauran jihohi 300 uku da sauransu, yanda in so samu ne za a iya karawa ya fi haka, amma tunda ni nake yi da kuɗi na, ba wani ƙungiya ke ɗaukar nauyi na ko kuma wani ke bani ba misali. Amma akwai waɗanda suke saka taro sisi a ciki don ganin su ma sun ciyar ɗin.
Yawa, na ga kamar an saka asusun tallafi ɗin a cikin shafin ku, wanda da ko a hirar da muka yi da ke kwanakin baya kin ce baki buƙatar mutane su saka kuɗaɗensu a ciki. Me ya faru aka samu?
Yawa, gaskiya kamar yadda ka faɗa haka ne. To amma na ta samun ƙorafi wanda wasu suke ganin kamar ko irin ina yi ne da gangan, irin ba na so su ma su samu ladan da ake samu. So da ƙorafi yawa, a kira ni a waya, a tura min text cewa suna so su ma su shigo, shine sai na shiga aji account number. Wanda yake da ra'ayi ga account number nan sai sa. Amma ni dai wannan abu ne wanda na ga zan iya nake yi, so no need in ce wai sai wani ya zo ya sa dole ko in ce wani ya bayar dole.
To amma kawo yanzu, tunda watakila ke kike ganin alert ɗin an saka, mutane suna sakawa, ko watakila ya kai ma yanzu gudumawar waɗansu ya kai kin naɗe hannuwanki kila?
Alhamdulillah, ka san shi a niyya na aikin alkhairi baya kaɗan. Baya kaɗan, zan iya cewa ana saka abin da ya sawwaka. Amma akwai wayanda suka saka ɗin, alhamdulillah. An kuma na'am da abin da suka yi.
Amma bai kai ga sun hutar da ke ga
A gaskiya bai ma kai abin da nake yi a state ɗaya ba.
To.
Gaskiya. dukan aka haɗa har Gaskiya bai kai ba.
Har kawo yanzu duk gudunmawa da mutane. To amma kamar a watan Ramadan, ba mu sani ba ko wannan rashin wannan Sarauniya Charity Foundation da ke wasu ƙasashe su ma suna ciyarwa, ana ciyarwa a wancan, koko a Najeriya kika mai da hankali kawai wajen ciyarwa a Ramadan?
To gaskiya in na ce maka Saudiya ba ma ciyarwa. A sauran reshen da suke ƙasashen can ba ma maganan ciyarwa. Ciyarwa na mai da hankali ne a Najeriya.
Saboda can galibi mutane suna da abin yi.
Ba ka san kowanne wuri da bukatan shi. So mu bukatan ciyarwa a nan yafi.
Amma can ba sa buƙatar maganan ciyarwa, ba shine damuwansu ba. So nan kuma buƙata ne na maganan ya za a ci. Kuma in ka lura da irin halin da aka ɗan shiga bana, to ana buƙatar ciyarwa ɗin.
To baya ga ciyarwan, akwai wani tanadi da kuka yi na Ramadan ɗin koko dai?
Alhamdulillah, baya ga ciyarwa akwai tanadi da muka yi na rabawa kaya marayu, yara marayu wanda iyayensu suka mutu, mu raba musu kayan sallah kamar yara marayu 6,000. Saboda bara mun yi, to bana mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun tsallaka haka. To amma mun sake dai dawowa 6,000 dai za mu yi, da kuma iyayenmu malaman tsangaya wanda su ma za mu ɗan taka rawan gani mu ga cewa an samu kamar mutum 1,000 su ma an ba su kayan sallah kamar haka ɗin.
To masha Allah, yanzu bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. In muka dawo za mu faɗaɗa mu kalli sauran aikace-aikace. Na san daga bara da muka tattauna da ke a wannan zaure zuwa yanzu an samu ƙarin ci gaba da yawa, wadda ina bibiyar shafukan ku na yanar gizo ina ganin abubuwan, amma zan so masu kallo su ji daga bakin ki kai tsaye. Masu kallon mu, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli wato sauran aikace-aikacen da ita wannan cibiya ta Sarauniya Charity Foundation wanda Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id take shugabanta, mu ga irin rawar da kuma irin ci gaban da aka samu daga fara wannan tafiyar da cibiyar kawo yanzu, kuma mu ga irin mutanen da garuruwa da ƙauyukan da wannan agaji ya isa gare su ta fuskoki daban-daban. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci ɗin, ba daɗewa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada ku sha'afa dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, a kuma kan decoder mu ta Star Times a kan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar mu kai tsaye a wato manhajar mu ta YouTube. Kuna kuma iya kallon shirye-shiryen mu akan shafukan mu na sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma Twitter. To a yau a cikin shirin muna tattaunawa ne tare da Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, wato shugabar cibiyar ko gidauniyar tallafi na Sarauniya Charity Foundation, ko da yake wasu sun mafi saninta da Sarauniya. Kuma muna duba aikace-aikacen da wannan gidauniya take yi musamman a cikin wannan wata na Ramadan. To amma akan wannan gaba za mu faɗaɗa mu shiga waɗansu ɓangarori da suka wato shafi aikace-aikacen ita wannan gidauniya a waje da wannan wata na Ramadan. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, Baba Umar.
To mu kalli a aikace-aikacen kamar nan gashi na buɗe wannan shafin ku na website da kuke yaɗa shi a duniya na aikace-aikace. Da iya shirye-shiryen da nake gani ko wanda kika tattauna kwanakin baya sun hada da lafiya da ilimi da kuma ruwan sha da ɗan ba da tallafi, shine social project na jari da sauransu. Yanzu na ga har da sauyin yanayi. Me ya faru kuka kara har da wannan?
So alhamdulillah, in ka la'akari da abubuwan da suke faruwa a yanzu, a matsalan sauyin yanayi, climate change, yana damu. Don kamar yadda nake aiki na samar da ruwan sha, ni na fuskanci irin wa'annan. So da yawa ma idan aka yi rijiya, za ka ga mun yi inda ake kai ake ban ruwa wa itatuwa. So shi yasa muka mai da hankali yanzu duk inda muka gina rijiya za mu dasa itatuwa. Eh, wannan tsarin na nan, in mun gina rijiya za mu dasa itatuwa saboda ya samar ma wajen su samu sauyin yanayi, rashin ruwa da ake tsananin babu din, kaga za a samu sauƙi.
To, da wato da ruwan da kuka samar
da kuma shi za a girmar da itatuwa.
To suwa suke wannan aikin na bayin?
Akwai su kamar aikin ban ruwa?
Eh.
Eh, to kamar yanzu in kuka kawo mana kukan ba ku da ruwa, a yanda ma na fitar da tsarin yanzu shine, to tun kafin ma a gina rijiyan za mu ce ku ba mu wajen da za a gina muku rijiya. Kuma ku ba mu waje mai kyau yadda za a samu a dashen itatuwa akalla 10 a gefen rijiyan. Kuma ya zamana da ruwan rijiyan nan kuke ban ruwa. In kuka bar ta, rijiyan zai kafe. In kuka ban ruwa ya taso, itatuwan suka samu suka girma, to rijiyan ba za ta rasa ruwa ba.
Eh, wajen zai yi kyau haka.
Wajen zai yi kyau Kuma za a samu ruwa tsaftatacce da kuma iska da sauransu.
yabanya.
So za mu wayar musu da kai, kuma ina ganin hakan zai tasiri.
To na ga ana ta batun a website ɗin, gashi nan akwai batun a makarantu na primary da hada secondary ne. Yanzu na ga kamar hada manyan ɗalibai da ake ba su tallafi.
Eh, ko a dama akwai secondary ai.
Oh.
Dama ai mukan ɗau nauyi ne daga primary zuwa secondary. So wanda kuma ya gama secondary za mu iya ɗaukan nauyinsa zuwa jami'a ya gama. Insha Allah.
To sai batun abin da ya shafi lafiya ɗin. Yaya tsarin kai ɗauki yake ga asibitoci ko da cutuka? Akwai cutukan da iya cutukan da kuka ƙayyade kuke kula da su?
A to da akwai. Da kamar yoyon fitsari, ciwon siga, masu kansa da masu hawan jini, eh, mukan kai musu tallafi da sauransu.
Hada kansa?
To yanzu kuma abin da ya ja hankali na 'yan watannin baya shine mata masu zuwa aihuwa. Akwai abin da na gani dan so samun rai a lokacin. So sai na kai tallafi kuma na kai ɗauki da gaugawa, kuma aka dace ya zamana tallafin da muka kai kuma ya yi tasiri. Shine duk macen da ta je aihuwa da magani da wani abin da take buƙata na sauransu a wannan asibitin da muka samu wannan korafin, kyauta ne, har sai in ya ƙare sai a yi mun magana. Eh, to ƙwarai an yi haka.
To a da na ga kukan haƙa rijiyoyi, a yanzu kuma na ga har da borehole borehole da ake haƙawa. A kwanakin baya kin bayyana cewa ra'ayin mutanen ne suke son rijiyoyi. Yanzu ra'ayinsu ne ya canza ko ke ne kuke ganin akwai yiwuwar ku sake faɗaɗa wannan aiki a yi borehole a maimakon a haƙa rijiya ne?
To alhamdulillah, ko a kwanakin baya da muka hira din akwai borehole.
Oh, akwai borehole.
Wato rijiya ne suka fi borehole yawa. Saboda inda muke zuwa mu haƙa ƙauye ne sosai.
Ka gane, sai su ce su basa so. Zaka iske ma wasu ɗin an musun shekara 9, 10 baya ya lalace. Ka gane, sai su ce wai ai irin tun da ya lalace ba ruwan da sauransu.
Kuma shi sai da wuta ko sai an tada inji.
Yau wato shine. To yanzu kuma inda muke samun korafin, za su iya kulawa da borehole ɗin yadda za a samu, zai samu kulawa yadda ba zai samu matsala da gaggawa ba haka. To a haka muke yi.
To ya kai kaman wasu jihohin da a da ba ku, kamar dai jihohi nawa wannan aikin borehole borehole ɗin ya isa?
Gaskiya kusan jihohi da dama sun samu. Don wanda muka gyara ma kaman Disamba kenan muka kammala guda 772. Wayannan gyara su aka yi, suka dawo suka ci gaba da aiki. So yanzu da rijiya da borehole za mu samu record kamar 3,000 da wani abu wanda muke da shi. Wanda muka yi.
To, watakila ina so in yi amfani da wannan damar in ce a jihar Gombe, jihata, na ga aikace-aikacen ki na wannan cibiya ya fi yawa a jihar Bauchi, watakila inda kika fito. A Gombe akwai ƙaramar hukumar Dukku wanda har yanzu suna fama da ciwon kurkunu a cikin ruwa. Babu ma ruwan. Akwai wani bidiyo da na gani kwanakin baya ana ta yaɗa shi, wanda in kika ga ruwan da suke sha, ban sani ba ko watakila an taɓa kawo miki rahoton wannan yanki na ƙaramar hukumar Dukku, ai kusa da ma Bauchin ne.
To in muka ce ƙaramar hukumar Dukku ko, mun yi ayyuka a wajen. To amma me ƙila ƙauyuka daban-daban ne wanda suke ƙarƙashin wannan hukuma ɗin. So akwai ayyuka, mun yi rijiyoyi a wajen, mun ɗau nauyin yara marayu karatunsu, kuma mun ba wa mata wayanda mazajensu suka rasu jari a yankin Dukku. So kuma ban san wani bidiyo kake magana akai ba, ƙila bai riga da ya iso gare mu ba.
To zan nuna miki bidiyo.
Amma in muka gani mukan tura wakilai.
lallai Na ga yadda suke fama da batun ruwan sha, an ce har yanzu akwai kurkunu a wannan yankin da makamantansu.
So kaga yankin da yake da matsala irin haka, idan muka je ba mu kaɗai muka yi ba, mukan saka kamar jami'an da suka shafi na kiwon lafiya su ba mu shawara bayan rijiya, bayan tona rijiyar me za a yi, wanda kuma sukan ba mu haɗin kai ɗin aje a yi. So wannan da kake magana gaskiya labarin shi bai zo waje na ba. Akwai wanda suka zo kwanan nan kuma an yi.
To kawo yanzu za a ce Hajiya, gwamnati ta fara shigo cikin wannan aikin ko kuwa?
Gaskiya a'a. Gwamnati bata shigo ba. Ni nake yi da yanzu insha Allah.
Bata shigo. Na. To kwanakin baya da muka tattauna kin nuna cewa zaki tuntuɓi gwamnatin. Kawo yanzu kin tuntuɓi gwamnatin koko dai?
To gaskiya ni ne ban tuntuɓa ba. Amma akwai shirin yiwuwan hakan nan gaba, amma har yanzu dai ban riga da na tuntuɓa ba cikin yardan Allah.
To harkokin siyasa fa, don na ga kamar maganganun da kika faɗa wasu suna nuna shakku cewa ba su yadda ba cewa akwai siyasa a cikin wannan al'amari. Amma tun da aka kammala zaɓukan kuma ba a jikin ce ga wani ɗan takara da kike goya wa baya ba, wannan ya nuna cewa ba wato cibiya ce ta siyasa ba. Kina jin irin waɗannan maganganun da mutane ke?
Gaskiya da hakika ina ji, kuma ina jin kiraye-kiraye da sauran al'amura cewa gashi gashi. Ni kamar yadda na faɗa bani da ra'ayin siyasa kuma bana siyasa, amma dai ina da jama'a misali, ba kuma jama'a kaɗan ba. In na ce haka, wannan zaɓe da ya zo wanda aka gudanar da shi wanda ya wuce, na ta samun kira ni in ba da sarauniya wa za mu in ba da direction wa za a yi.
Eh, wa za a zaɓa, To amma kin bayar ɗin a wasu jihohi.
So ganin cewa zai wahala ka ce ku yi wani kai tsaye. Saboda duk wanda ya baka amana to ka tabbatar da cewa ka yi riƙe amanan yadda ba za a samu matsala ba.
Ka bincika da kyau, ka ga
Ka bincika waye tukun wanda zaka iya cewa ku yi wane, kuma sanin nagari sai Allah.
Haka ne.
Sanin mutum da na yi yanzu daban da in ya hau kujerar mulki daban. Ka gane ai. So amma dai a haka dai Allah ya nuna mana hanya. An dai abin da ya dace.
Kun ba da mutanen da suka dace a waɗansu jihohi.
Wannan kuma wani abu ne daban.
To ai shine za mu zo mu ga akan tunda dai tsarin jam'iyya aka bi ko tsarin cancanta.
A'a, to ai kamar yadda na gaya maka bana siyasa. Amma ana hulɗa da 'yan siyasa ma'ana, amma dai ni bana yi ba kuma wani ya hana ni in yi ba ko wani kyama ne nake, a'a, wannan ra'ayina ne.
To amma wanda ya dace a yin, an bar ma Allah zaɓi.
To a yadda ko a yau da safe a cikin labaranmu na wannan gidan mun karanta yadda aka fidda rahoton cewa a bana shekarar 2023 za ta yi tsanani, za ta kuma ƙara samar da marasa ayyukan yi a Najeriya da kashi 41 in aka kwatanta da bara da kashi 37. Alƙaluman ma ƙaruwa suke. A ke ta ina kike ganin cewa za ki ƙara aikace-aikacen wannan cibiya taki wajen samarwa mutane tallafi da za su yi jari na sana'a da sauransu?
To a yanzu maganan da kake yi a magana ne wanda hasashe ya nuna ko alƙaluma ko?
Eh.
To mu kam a wannan ƙungiya ta Sarauniya Charity Foundation kullum shine muna mu jajirce ganin cewa an samu abin yi din. So za mu yi abin da muka iya ne, sauran kuma bar ma Allah. Amma za mu jajirce waɗanda su muka ba su da mu bibiya mu ga yanzu ina aka tsaya. Don in ka ba wa mutum jari ya sana'a, ka kwanta a gida kai shiru, ta yiwu burin da kake so ka cimma a kansa ba zai yiwu ba. Ka fahimta? Don kamar ba da jarin namu yanzu ma mun faɗaɗa shi ya koma har kan nakasassu, ba zan ce nakasassu ba, kamar ban na jin Hausa sosai, ban san yadda zan kira su ba.
Su wane?
Kamar makafi da ba sa gani.
Su ne nakasassu ake cewa a Hausa.
To ban san ko ba a amfani da kalmar ba.
A ana faɗa nakasassu, Eh, lallai.
To in ma ya ma wani zafi ya min afuwa. Ka kamar mata.
Ko kuma wasu kan ce masu abin nan ɗin larura, masu ciwukan larura da sauransu.
To Masu larura.
Eh, masu larura, yes. Amma ana cewa nakasassu.
Kamar yadda na yi a jihar Bauchi da sauran jihohi da na yi kamar guda shida, ba tallafi na je na ba su na kuɗi. Suna da ƙwazo, sawa ne a koya musu sana'a irin na bead, na jaka, wanda in ka bibi feji abin nan shafin Sarauniya Charity Foundation zaka gani. Da aka koya musu kuma da idan ka je ka gani, sai da ne kuka ni da na je, sai da na fashe da kuka a wajen da irin Tausayi da kuma irin abun ya taɓe ni.
Tausayi ko? Oh, kin ji ya daɗin yadda suke suka rungumi.
Na ji daɗin kuma na tausaya. Mace ta fito tana magana ta hankali, kuma zuciyanta bai mutu ba, tana so ta yi sana'a, kuma ta koya ta iya, tana jin daɗi da wannan. Ya zama da ma oyoyo suke min, amma ni ɗin ba sa iya gani na, sai dai su yi amfani da murya suna miƙa hannu.
Allah sarki.
So wannan abin ya sa ni irin na kasa riƙe kaina, na fashe da kuka. Sai na ɗauke su zuwa kasuwa, na je na nemi waɗanda in sun yi saƙan za su kai musu kuma su sara, ba sai sun sha wahalan saida ba, saboda suna da ƙarancin gani. Ka gane ai? So dole a tallafa musu wannan. Kuma wannan abin da ne ya taimaka ƙwarai da aniya, saboda me? A bayan dawowa na, sakonnin da nake samu shine abubuwa na tafiya. Idan suka saka za su kai a saida, kuma su saro wasu kayan su zo su yi. Kuma wallahi in ka gan shi neat kamar mai ido yi. Alhamdulillah.
Eh, nakan ga irin waɗannan.
So kaga ire-iren wa'annan haka za mu ci gaba da faɗaɗa, mu ba wa matasa jari kuma mu sa musu ido. Ba kowanne ne zaka ɗauki jari ka bayar ba. So wannan za mu sake amfani da wannan dama mu ga cewa mun ɗau mara kuma mun jajirce wajen ba da tallafin, kuma mun sa ido mun bibiyi abin.
Na'am. To kamar kawo yanzu za a ce da yake ana fuskantar sallah, yaushe ne kuke sa ran za ku fara raba kayayyakin sallah ga marayu ne?
Eh, kayayyakin sallah an fara rabawa jiya.
An fara ma raba?
Eh. Mun fara rabawa wa rigage na Fulani haka a Nasarawa State.
A jiya.
Mun je mun fara rabawa marayu kayan sallah.
To.
So kuma yau ɗin nan kaman da Bauchi da Yobe.
To, Bauchi dai kullum suna da
Da Jigawa da kuma Niger. Ka gane, da Kogi State, su ma yau suna nasu.
To, menene irin kayayyakin?
Atamfofi ne muke raba da kuɗin ɗinki, sai mu ɗora a kai.
To maza fa?
Shadda.
Su kuma shadda.
Eh, shadda ko dai yadi haka mai kyau.
Eh. To ya batun aurar da zawarawa kuma?
Eh, gaskiya bana aurar da zawarawa, sai dai marayu.